Ku danna subscribe, sana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri.
Abin da ke nufi, kowa ya duba wani menene wani abin da za ka yi wanda za ka canza halinka, ka ƙara inganta rayuwarka, ka ƙara inganta tarbiyyarka. To shine ba a gane ba, sai a ce ai ya gaza. To ba kawai ya gaza ba, mu muka gaza. Tun da shi a matsayin shi na ɗan adam, Allah ya taimake shi, yana da kyakkyawar ɗabi'a kuma yana da riƙon amana. To shine ake nufi da canji, amma mutane ba mu fahimta ba. To da shugabanninmu, kamar lokacin jamhuriya ta farko, lokacin su Tafawa Balewa, su Sardauna, akwai wani minista ɗan arewa da ya rasu. Shikenan sai aka zo bayan an yi zaman makoki da wane ne da wane ne, ana maganar abubuwan da ya bari a duniya. Sai aka ga ashe ya buɗe akawunt a Ingila. Wannan ya tada ma shugabanni su Tafawa Balewa, su Sardauna, ya tada masa hankali. Ya za a ce minista ma'aikacin gwamnati wai yana da akawunt a ƙasashen waje? To yanzu me ke faruwa? To ka ji bambanci. To shi yasa aka zauna lahiya daidai gwargwado. Shugabanni suna kamantawa, mutane suna biyayya. To amma yanzu komi ya cakule mana, komi ya cakule mana. To amin, amin.
Ranka ya daɗe, abin da ya shafi ilimi, ya za ka kwatanta ilimi da ake samu a da da kuma yanzu abin da muke da shi a matsayin ilimi a wannan ƙasa tamu?
To ai inda ka san abin da ke faruwa. Shugabanninmu na da, ina jin banda 'yan nan dai arewa, kila banda 'yan Kwara da abin da ya shafi Kogi yanzu, ban sa akwai mai digiri. Yawancinsu duk 'yan middle ne.
Daga nan suka fara.
Da suka fara. Ƙalilan, ƙalilan ƙwarai da gaske, irin su Maraɗi Ahmadu Kurfi, su Alhaji Sani Zangon Daura ɗin, da wasu daga cikinsu, su ne ake cewa sun yi digiri. To, amma ka ga yadda suka mulki ƙasar nan da adalci. Ba abin da ake, ko wannan lokacin ana cin hanci, amma ba irin wannan ƙazamin ba wanda ba ma hanci kaɗai, har huska duk an cinye. To, ka ga ba wai rashin ilimi ne ke abin nan muhimmi ba. Tarbiyya ta gari ita ce babban abu. Kuma lokacin da su late Galadima Nasiru da sauran ministocin Sardauna, su Galadima Nasiru ina jin su ne kamar 'yan shekara 30 30, su Maitama Sule, su Musa Yar'adua. Shi kan shi Sardauna ina jin lokacin da ya rasu ko shekara 50 ke gare shi, ko da shida ne, ko 50 ne ko 56. To kaga cikin wannan lokacin daga 1960 misali ko 59 zuwa 1966, amma ji ayyukan da suka yi. Har yanzu da su ake takama. To amma tun daga lokacinsu ya zuwa yanzu bayan sun wuce, tun daga lokacin su Ironsi, Gowon, Murtala, Obasanjo, Babangida, ga sunan dai, abubuwan da aka yi na ci gaba ba su da yawa ƙwarai da gaske. An tsaya suna ta cin kansu, bare 'yan arewa, sojojinmu, wannan ya kashe wannan, wannan ya ma wannan coup, wannan ya kori wannan, wannan. To abin da ya ta faruwa kenan. Saboda haka, you know, shi ne har yanzu arewa tana baya, tana baya bare wajen harkar ilimi. To ɗaya daga cikin abubuwan da ya sa ma na ce bari na gama aiki, in zo in kafa makaranta, in ga wace irin gudunmawa zan ba da.
Wajen harkar ilimi. Eh.
Alhamdulillah. Ranka ya daɗe, gashi Najeriya tana cikin mulki na demokaradiyya za mu ce, ko kuma na siyasa tsawon wani lokaci. Me za ka iya cewa dangane da ci gaba ko akasin haka da aka samu a tafiyar da al'amuran al'umma baki ɗaya?
To, kamar yadda na gaya maka, wato abubuwa sun taɓarɓare ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai da gaske. Wani lokaci sai ka zauna ka yi nazari mai zurfi kafin ka ga wani abin alheri da za ka iya magana a kan shi. Eh, babban abin da ya inganta a cikin rayuwar al'umma shine mutane ana barin su su yi magana. Akwai wannan 'yanci ka faɗi duk abin da kake so. Of course ana samun ɗan abin nan, amma dai abin da ake yi a yanzu ya fi wanda ake yi da wajen barin mutane su yi walwala. Eh, yo da in kana ɗan hamayya, ai baka sai mai ƙwarin ƙarfin abin nan sannan zai sha. To, amma duk da haka yanzu kaga kamar nan Malumfashi, a lokacin nan gwamnatin jihar Arewa NPC ce su Sardauna. To, akwai town council da ake yi, members nan zaɓen su ake yi, in ban da chairman ɗin. Chairman ɗin dama abin nan shi hakimi shine chairman, amma duk sauran members zaɓen su ake yi. To, tun da aka yi garin Malumfashi, NPC ba ta taɓa cin zaɓen town council ba.
Duk 'yan hamayya ne.
Duk 'yan hamayya NEPU suke ci. To, amma sai aka yi zaman arziki. Eh, da duk da haka nan. Saboda mutane ne masu hankali, you know, kuma ba abin da suke nema sai abin nan ci gaba. Ana ba mu labari kamar Malam Aminu Kano, kamar Joseph Tarka, kamar Bukar wane ne na abin nan na Borno. Su hamayya suka tashi cikinta. Ba su taɓa tafiya tare da gwamnati ba. To amma duk abin da suka ga zai cuci Arewa, za su zo su yi magana da su Sardauna, a yi shawara wane mataki ya kamata, wane alƙibla Arewa ya kamata ta ɗauka. To akasin yanzu, in kana PDP, kai PDP ita ce uwarka, ita ce ubanka. In kana APC, ita ce uwarka, ita ce ubanka. Ba ruwanka da cewa a'a wannan jiha tamu ko yanki namu ya kamata mu yi abin da zai kare mutuncin wannan. A'a, kai sai dai daga kai sai jam'iyyarka. To ka ji bambanci. Da shugabanni aka yi masu adalci, amma yanzu yawanci ɓeraye ne. Wallahi ɓeraye ne. Yawancinsu ɓeraye ne. Ba su jin kunyar sata. Ba su ma ɓoyewa. Za ka ga mutum ya shiga aikin gwamnati bai da komi. Amma a waye gari tun daga local government za ka ga mutum ya rikide. To ina ya sami abin? Ai dukiyar jama'a ce. To mu kuma ba mu da kishi. In ya zo ya sake tsayawa zaɓe, da ya zo ya baka naira 500 ko 5,000, shi kenan ya saye ka.
Sai ma ya faɗa kan shi.
Ƙwarai da gaske, yau kashe-kashe nawa aka yi. Sannan da an zo an kawo gwamnati a yada kuma sai kuma ku kama kuka, ku ce an yada ku. To ku kuka yada kanku, kun sai da mutuncinku. To wannan in ba mun canza wa'annan abubuwan ba, wallahi ba inda za mu je. Babu inda za mu je. Sai dai a yi ta yi, mai rabon ganin baɗi zai gani. Ai kamar corona ɗin nan ce. Kamar corona ce. Eh, in aka ce za a yi testing kowa da kowa, mutanen da za a samu masu corona Allah ya yawa da su. Gwamnati ba za ta iya ba, ba ta da hali. To a gwamma a ɗan ruha, a tahi haka. Wanda duk ya rayu to Allah ya raya shi, wanda kuma ya mutu Allah ya amshi abin shi.
To alhamdulillah. To ranka ya daɗe, gashi an biyo sahun magabata, yanzu kai ne Galadiman Katsina. Menene fatanka da burinka akan wannan gunduma ta Malumfashi?
To, fatata da gurina Akan gundumar Malumfashi shine Ubangiji Allah ya ba mu halin tafiyar da al'amarin al'umma cikin adalci, cikin wayewa, cikin haɗin kai, cikin kwanciyar hankali. To shi wannan shine babban burinmu. Shi ya sanya duk abin da ya shahi jama'anmu muna hitowa daidai gwargwado. In wanda za mu yi da kanmu ne, mu yi mu gyara. In wanda za mu nemi shugabanninmu, kamar fadar Mai Martaba Sarkin Katsina ko ƙaramar hukuma ko gwamnatin jiha, to muna yi. Kuma wallahi dukkansu muna samun goyon baya ƙwarai daga wurinsu. Eh, muna samun goyon baya ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai daga wurinsu.
To yallaɓai, daga ƙarshe ban sani ba ko cikin abubuwan da muka tattauna akwai wani bayani da kake so wanda ba mu tambaye ka ba, in akwai. In kuma babu, ranka ya daɗe, menene shawararka ga al'umma baki ɗaya domin a samu a cimma gaci?
To, bari in fara da ku 'yan jarida.
To.
Eh, wato idan ba kun tashi tsaye ba, kun tsage gaskiya, ko wane ne ma ta shafa, to ba ku cika alkawarin da kuka ɗauka ba ga Allah. Cewa kuna yin wannan abu don al'umma. To sha'anin 'yan jarida yanzu ya kamar yadda na ce, jama'a ne da an kowa ya rugurguje, abu ya dagule, abu ya dagule. To ku Allah ya ba ku fasaha da dama ku yi shugabanci akan gyaran al'amura. To in ba an dage ba, sai fa an daure, sai an daure an dage. Abin da kullum ya kamata ka ɗauka a ranka, ko ma wane ne kai, ba ma sai ɗan jarida kaɗai ba, amma bare ɗan jarida wanda yake yana da muhimmiyar rawa da zai taka wajen gyara alƙibla mutane, shine ka ɗebe kwaɗayi daga zuciyarka. Yanzu kamar kai, ina ji ai kila ka kai shekara 40.
50 nake.
To ka ji ma ka kai 50. To wa ya rayar da kai? Wannan aikin ne? To, ko da shi ko ba shi, za ka rayu. Ta wani bawan Allah, wani masani, Malam Aliyu Na Mangi, yana cewa ba ka kasa isa rabonka, ba ka ƙetare arzikinka.
Haka.
Yadda Allah ya tsaga maka sai ka kai. To shine ake mantawa da shi. Sai a ga wai wani zai iya maka arziki, ko wani zai iya, ba wanda zai isa sai baka arziki in Allah bai baka ba. Ko ba wanda ya isa ya maka, ba wanda ya isa ya sa ka talauci idan Allah bai yi ka talaka ba. Eh, to wannan shine babban abin da ya kamata ku sa a gaba. Eh, ku je ku samu mutane ko wane ne shi. Amma yanzu an fara interview misali. Kamar mu al'ada ce a ce mana ranka ya daɗe. Amma ko kansila ne sai ka ji kuna cewa ranka ya daɗe. To tun daga nan ya gama da ku. To sai kun canza alƙibla ta tafiyar da abubuwanku. Kamar yadda al'umma suka tabarbare haka kuma tun daga cikin al'umma ake samu ku. Amma dai akwai daga cikinku da yawa waɗanda yake wato suna da juriya. Yanzu kamar wannan yaron na Daily Trust kwanan nan wanda Fani Kayode ya zazzaga. Kila ban sani ko kun ga labarin.
Wakilinsu, eh, na wakilinsu na Na Kalaba.
Na Kalaba. Eh, ai kaga cikin hikima ya mai tambaya. Ya ce wa ke ba ke abin nan, wa ke baka kuɗin da kake wannan tahiye-tahiye? To da yake gurbataccen mutum ne shi, sai ya kama zagin yaro. To kaga irin wannan courage ɗin, to shine ake so. Har ya gama zage-zagen shi, yaron nan bai ce komi ba. To irin wannan attitude ɗin shine ake so 'yan jarida su ɗauka. Wallahi in za ku yi wannan, shugabanni za su yi shakka ku. Tunda duk abin da kuka gani za ku haɗi. Eh, za ku yi sharhi a kan shi.
To Allah shi ba mu iko.
Amin, amin.
Za mu so mu ji lokacin da aka taso zuwa yanzu, su wane ne aminai na kusa waɗanda ake tattali?
To, suna da yawa ƙwarai da gaske.
Samu wasu.
Yauwa.
A nan dai ina da classmates wanda muka yi makaranta tun daga aji ɗaya har zuwa aji shida. Wasu suna da rai, wasu ba su da rai.
Allah sarki.
Eh, amma cikin masu rai akwai ɗan uwana Aminu Abdullahi,
Na'am.
akwai wani Hamza Mahuta cikin masu rai kenan, akwai Nuhu Mahuta, akwai Dije. Sannan a Katsina akwai kamar su Ɗalibi Ibrahim, su Iro, wani Ibrahim ana ce mai Iro Faska, da Kabir Audu. To, waɗanda dai nake iya tunawa kenan masu rai, amma da yawa sun rasu.
Allah sarki.
Eh, to akwai aminai da na yi kamar su Alhaji Kabir Rawayau, yana nan shi da ran shi, duk da yake ba makaranta ɗaya muka yi ba. Akwai Alhaji Muntari Unguwar Alƙali, shi ma amini ne amma ba makaranta ɗaya muka yi ba. Akwai Alhaji Ahmadu ‘Yan Mama, shi tare muka yi makaranta, muna gabansu da shekara guda a nan firamare, shi yana Kaduna. To akwai irinsu da dama, akwai marigayi Ambassador Iro Ladan, akwai marigayi Alhaji Wada Maida wanda yake ɗan jarida ne ɗan uwanku. To duk aminai ne ƙwarai da gaske. Eh, akwai su Ibrahim Ida, Sardaunan Katsina. Eh, to duk ana dai tare.
To alhamdulillah.
Eh, an gode ma Allah.
To alhamdulillah.
Eh, amin, amin.
Waɗanda suka rasu Allah ya gafarta musu. Masu ran kuma Allah ya ja da rai. Muna godiya ƙwarai da gaske.
Amin, amin. To madalla, ni ma na gode.
Muna fata mun dawo za a saurare mu.
Da gudu ƙwarai da gaske. Yo abin da muke nema yadda za mu yi magana.
To alhamdulillah.
Ai ana tattaunawa, ana faɗi. To cikin yardar Allah sai ka ga wasu abubuwa an gyara su.
Eh, insha Allah.
Eh, abin da ba a so ka yi shiru ko don tsoron wani abu ko wani mutum. To shine bai da kyau. Amma duk abin da yake na daidai, to kada ka ji tsoron faɗi. In ka ga an yi wani abu da ba daidai ba, in ya kama ka faɗi, ka faɗi. Eh, amma tonon silili shine Allah baya so.
Haka.
In shugaba yana wani abu wanda ba daidai ba, ka je ka same shi. In kana da hanya ka same shi, ka gaya mashi in ka hita. Manzon Allah ma Allah ya ce maka ba a aiko ka ba don ka zama wakili a kansu. To in ka hiɗi naka, shi kenan ka bar shi. In ya yi, walillahi alhamdu. In bai yi ba kuma don kanshi, ko ba zai tsira ba. Ba zai tsira ba sai ya gani. Eh,
To alhamdulillah ranka ya daɗe. Mun gode.
to madalla.